Yanayin hatsin nan ya riga ya riga.
Wato ladan.
Eh, Allah ya kara maka lafiya.
Ai wai aka ce mana wai mu ƙara haƙuri kuma mu dage da noma. Muka ce to noman nan idan muka je gonan nan bindige mu ake. Aka ce mu yi haƙuri.
Haƙuri na shekara 6? Shekara 2 ya rage fa yanzu. Har za a iya gyara ƙasa a shekara 2 kake nufi nan gaba?
Saura kiris. Ai a shekara 8 da za ta rage in kwana 10 ya rage mana zai iya gyara.
Kai ka imani da haka kenan.
Alaikum. Wa alaikum salam. Na gaji. Ana lafiya? Ya makin hanya ya ƙoƙari ya himma. To ba dai wani laifi ne muka yi ko.
Mai gari ne ya aiko mu ko kuma ni ya turo ni nan gurinka. Shi kuma dan uwana aka tura shi wajen limamai na cikin gari. Yawa jikansa ya bata jaɗe. To shine ake buƙatar kai masa addu'a Allah ya bayyana shi.
Wa kenan?
Jaɗe.
Shi ne dama.
Wallahi. Jaɗe ya bata. Malam liman. Shi ne ya turo ni a yi masa addu'a Allah ya fito Allah ya bayyana shi.
Yanzu shi ja'in sai ya zo bata sai ka ce wata akuya ko tinkiya da ake saki.
Akwai marfa ne daman? Na ce akwai bambanci tsakanin jaƙe da tinkiya ne ko tumbele?
Haka ne, haka ne, haka ne. To shikenan za mu yi.
Malam liman.
A je a faɗa wa mai gari za mu yi addu'a. Za mu yi addu'a. Ai za mu yi addu'a.
To ai ya ce dai a taimaka a yi addu'a Allah ya bayyana shi saboda masarauta tana cikin tashin hankali ko kuma in ce muna ma cikin tashin hankali gaba ɗaya ba mu da sukuni a tura mu nan mu je nan mu je nan tun daga gidan mai unguwanni muka fara muka koma gidan dakatai kuma yanzu muke bin ku manya manyan limamai muke buƙata a taimaka ya masa addu'a Allah ya bayyana mana shi.
Mu ma da hankalin Kaga shamaki ka bari ayi addu'an nan a gaban ka.
Allah ya bayyana shi. Kai mai mu kai
A tsaya.
Dan kada ka je ka ce ba mu yi ba.
Ai ba
Ko ba haka bane?
Kuma an baka dan hasafi ne ka koyaya.
A'a shi ma liman ai shi ma liman na masarauta ne.
Yawwa.
Duk abin da za a nema wajen malami ma ai ba sai da wani abu.
Dan Allah ya
Ma liman na masarauta ne.
Ana ba da riga ga riga an ba da ma riga ma.
Ai ma liman Allah ya amsa yau ko ma liman.
Wannan yaro da ya bata idan batansa alkhairi ne Allah ka ƙara nutsar da shi.
Amin ya rabbul alamin.
Kai baka san alkhairi ne?
Zaɓin Allah ka nema fa.
Zaɓin Allah muka nema
nema kuma sannan ka ce kuma a'a.
Allah idan a kogi ya dilmiya ya silmiya ka cusa hancinsa a cikin tabo yadda zai saurin mutuwa.
Amin.
Kar ya dawo.
Amin.
Allah bayan ya mutu ka sa kunkuru ya haɗiye.
Amin.
Amin. Kuma katuwar kugiya mata kasa kama kunkuru.
Malam liman a kyauta da zato. A yi addu'a fara addu'a tunda wannan baƙaƙe aka yi. A yi mana fara addu'a malam liman. Yawwa a yi fara addu'a malam liman.
Allah ka mai da ƙoƙo masaki. Wannan yaro ya dilmiya ya faɗa cikin kankare.
Malam liman.
Ya faɗa cikin izayar Fir'auna. Ya faɗa ɓangaren irin su Fir'auna inda za a kama shi a yanka.
Amma sai tsauri da yawa dai addu'an nan.
Malam liman.
Alƙur'an sai tsauri da yawa.
Malam liman kyautata zato. Kyautata zato malam liman.
Fir'auna kuma ai Fir'auna ai
Je ka.
Kyautata a'a a cika a'a a cika da addu'a. Cika da a cika a cika.
A'a je ka Za mu mai
Za a yi kaje za a yi ce maka.
cika dai Cika dai malam liman tunda an ɗauko a cika. A cika da addu'a.
Yaron nan ya ga ta kanshi. Yanzu ya ɓace a garin nan kowa sai murna yake.
To amma kin san me? Ba ɓata yayi ba, domin na je birni na gan shi.
Ka gan shi?
Yes, ba ɓata yayi ba. Yana birni ya yi zamansa, amma kin san me? Ni zan fi so a ce ma ya nutsa daga inda yake, sakamakon takura mutane da yake yi a gari.
Kai, yaro ya ɓace kowa sai murna yake? To Ubangiji Allah ya shirye shi idan mai shiryuwa ne.
To amin, halinsa ne ai ya jawo masa.
Allah ya
To amin. Ai ya ga ta ƙarshe gaskiya.
Dai abin nima dai ana faci. Eh? Ban gane ba. To da waye yadda da ni nake rayuwata? To ya ba zan kalle ka ba.
Baka da gaskiya kenan.
Bayan wanda gaskiya, wace gaskiya nake da?
Yi fita zan yi in tafi in je in nemi goba ko mangwaro sha. Daga nan sai na gidan hakimi, dama can ya kamata in tafi, wallahi na ɓata kai na lokaci na tafi birni da ban zan sha wahala. Ha? Faɗa kuma?
Mun rigima? Na ga Umar da ye. To je ci kuɗin ka, ci gyaran ka, ima dukan tsiya. Ni ko zan maganin ka.
Me ya faru? Me ya faru? Me ya faru?
Ka je rigima ce. Allah. Na ga Umar da ye. Na ga Umar da ye.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ku tsaya, sake shi.
Billahi lazi in ba dan ban Allah nan ba. Tuna hakorin ka sun yi kasa.
Tsaya, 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 tsaya.
Tuna hakorin ka zo kasa.
Tsaya, Ka ji ni.
Allah ya kiyaye ka.
An ƙwace ka ba?
Tsaya ka ji ina iyakar.
Ga ta nan.
Can ce taka.
Ya shigan mantawa.
Nan ne taka?
Eh.
Kai kuma can ce taka.
Takule ne kai tsoron Allah.
Bari na raba muku.
Zaka mutu.
Za ka caku.
Ku tsaya raba muku rigiman nan. Ina ne naka?
Daga nan abin da ya haka.
Ban fa gane ba.
Koma cikin gonarka.
Ban fa gane ba.
Can ɓangaren naka ne. Kai kuma daga nan abin da ya can.
Naka ne. Dole sai ya huɗu.
Nan tsakiyar tunda a kansa kuke rigima ya zama rabon dagaci.
Na.
Ba zai yi ba.
Kai.
To ai ni aka taɓa.
Da kai na kai kuma.
Daga nan jikan dagaci.
Jikan dagaci. Ka ci jikan muridi ne kai.
Daga nan abin da ya kai can haka ce?
Jikan muridi ne ko?
Haka ce? Shikenan.
A kaga kar ka ga muridi.
Barin da
Allah ko annabi. Kaga to Allah ka ga.
Ka ji abin da ya faru. Wallahi to kuma ya tashi ya sa shi ne ma ya sa suka mun mugun duka da ƙyar na kawo.
Wato shi abin nan ne ga gidan gare haka ya zama?
Wallahi.
Abin da ake gaya mun ashe gaskiya ne?
Wallahi.
To amma bari zan sa a yi bincike. In dai na tabbatar zai ga yadda ake hukunci. A lamarin mai garin gangare abin da ya zama kenan.
Wallahi.
To shikenan zan sa a yi bincike. Abin da na gani zan kirawo ka. Kada a ce kai dan cikansa ne
Ni jikansa ne, ba shi da ɗa ko ɗaya. Sai ‘yarsa mace babba da ya haifa shi ne ta haife ni na zama magaji.
To shikenan ba komai. Madalla na gode je ka. Na bincike zan
Assalamu alaikum. Sako daga hakimin wannan yanki. Ni hakimin wannan yanki. Daga yau na soke dakacin garin nan na gangare. Sannan kuma za a naɗa jikansa Ja'i domin ya ci gaba da mulkin wannan masarauta.
Ta tabbata sabon sarki, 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 ta tabbata sabon sarki.
Allah ya ƙara dangana.
Allah ya ƙara wata.
Amin amin. Allah ya ƙara dangana. Allah ya ƙara dangana kaka.
Amin. Ka tabbata. Ko sarkin fada.
Allah ya ƙara dangana kaka.
Tsohon sarki. Allah ya ƙara dangana. Abin da aka yi mana baya Allah ya saka da alheri.
Allah ya ƙara dangana kaka. Allah ya ƙara dangana.
Zai suma fa. Zai suma.
Zai zama mako.
Ku riƙe kai ma ku Kai ma ku riƙe.
A riƙe shi. Ku riƙe shi. Kai ya kai ƙasa. Ba a san waɗo manya, ku riƙe shi, ba a san waɗo manya.
Allah ya ƙara dangana.
A cire babban riga. A cire babban riga.
Ko kuma ya tashi, ku riƙe shi. Ku riƙe shi, ko kuma ya tashi.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Allah shine mai ba da mulki. Domin yau Allah ya nuna mana cewar ainihin tsohon sarkinmu Allah ya tuɓe shi. Ya kuma ba wa jikansa Ja'e. To Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so.
Gaskiya ne.
Ya kuma ƙwace ga wanda ya so. Saboda haka mun samu horo ga fiyayyen halitta, ya umarce mu da cewar duk wanda ya zama shugaba a gare mu to mu masa biyayya.
A bi shi kawai.
Masa biya mu baya.
A bi kawai.
Saboda haka muna mubaya'a Sarki Ja'e.
a gare ka.
Allah ya taya riko. Allah ya taya riko. Eh, muna godiya. Eh, na'am.
To, babban abin da ya sa na tara ku a nan, sarki 10 zamani 10.
Gaskiya da zancen ka kaɗai muke saurara ta.
Kowa yana da iko ya yi abin da yake so idan aka ce sarauta ta saki.
Dangane da manoma, sharaɗi na akan manoma shine duk tiya uku tiya ɗaya fada.
Wannan ai mai sauƙi ne. Shi da sai ka noma ma ka kawo gida sannan za ka kawo tiyar? A wani yankin in ka je ba ma za ka je gonar ba sai ka haɗa wa 'yan ta'adda kuɗi sannan ku je ku yi noma.
Kuma an yi shiru.
Kuma an yi shiru.
An yi shiru.
A wannan bai sai na hankali.
Sai ma
Malam Liman, ina tattalin arzikin ƙasar nan ka san babu abun nan ɗaya fadan nan yayi sauri a ciki.
Ai suna jin karan kai dai.
Abu na biyu, duk wani abu da za a yi mai sunan kasuwanci a wannan ƙasa tamu mai albarka, in dai za a sai da abin 30 to 10 ta fada ce.
To wannan ai mai sauƙi ne.
Gaskiya ne.
Ranka daɗe. A wani yankin harkar kasuwancin ma baya yiwa. Ko dai a hana ku kasuwancin ko kuma kawo ta ɗan tukunya mai ƙara. In ta ba da bam sai ka ga an rasa 10.
Kowa da kowa.
Ya tafi lafiya.
Ka ji zance na hankali.
Na'am.
Ka ji zance na hankali.
Kuma barata, idan kuka je bara, duk 500 biyu fada, kafin ku kawo matsalar ku, mu muku maganin ta. An da mu ma, in muka yi mara sai mun kawo haraji?
To, kai, kuturu, ka kwantar da hankalinka.
Na.
Nasa mai sauƙi ne. A Najeriya nan akwai yankin da in ka fada, in aka samu wani dabaibaye ya kai cikuikuye ka, ya kai ka cikin wani kango, ya jefa kai maka wani kulumboto, sai dai riƙa kiran sunanka, ya ce kuturu, sai ka buɗe baki sai yan balamomi su riƙa Fafar fafar fafar.
Eh? To amma duk wanda zai aurar da ya, da wacce za a aurar da wanda zai aura da shi uban wannan ya, muna buƙatar sa a fada saboda mu tantance mu gane fa'ida da kuma nagarta.
Wannan ai mai sauƙi ne. A wani yankin ma'auratan ma da samarin da 'yan matan kaɗa su ake a zo a daka wawa. A wawashe a yi daji.
Kuma an yi shiru. An yi shiru ba a magana kuma.
Hukuma ce. A haju bayani da hankali. Sabon da kashi. Alhamdulillah.
Shi duk abin da mutum zai yi akwai ƙarshe.
Kafin na ƙarasa wannan ta ma'aurata, kai ma kafin ka kawo mana wata buƙatar ka nan fadar. Duk ran da ka je bara akwai harajin fada. In Allah ya maka dawowa lafiya.
Ni kuturu akwai harajin da nan kawo bana.
In ba za ka yi ba, Kar ka kawo mana ƙara.
Abin da fa da matsala. Malam Liman, ka tashi kai magana, Malam Liman ka.
Na sama mai sauƙi a wani A'a, ai na kama mai sauƙi ne.
An gama. Mati,
A wani yankin ma irin ku kamewa ake a mai da ku kuna ku riƙa zama kuɗi.
Kuma kaga an yi shiru.
Kuma an yi shiru.
An yi shiru. Ba magana.
Ka ji bayani da hankali.
To za mu ringa kulle ɗaki da mu da 'yan matan da za a aurar.
Alhamdulillah. Shikenan.
To an zo wurin da zan tashi.
Malam Liman. Malam Liman.
Za mu je lokacin sallah yayi.
Da gyara, Malam Liman.
A lokacin sallah yayi. A lokacin Lokaci yayi.
Idan da gyara.
To. Allah taimaki sabon dagaci.
Harami za ka karunguma eh?
Da Allah taimaki sabon dagaci. Bayanin ka shine akan layi.
Yawa. Ha. Ka yadda?
Na yadda.
To ba matsala.
To kana fada. Ana za a yi tafiya da kai.
Ka yadda ka tafi kenan.
Kuma kaga a riƙa kawo gaisuwa fa. To. Kowanne lokuta.
Allah taimaki sabon dagaci.
Kuna ganin umarninnukan da na bayar sun yi?
A wannan abu ne mai kyau.
Amma
ai ba wani gyara. Gyaran ɗaya ne. Ɗayan gaya maka.
Mene gyaran?
Na gyaran ɗaya ne. A cikin matan da za a kawo mana banda gurguwa. Kyakkyawa a'a bayanin wannan harka da mu aka je aka nemi sarautar nan. Da haka karanmu babbakar cikin ɗaki, suya ɗaki, cinyewa cikin ɗaki.
Mun ci yankan yalla bane, amma abin da nake gani kaga malam liman yana da magoya baya a garin nan. Tun da kaga bai amince ba, a kira shi mu zauna da shi, wanne ne da menene a dokokin nan take da gyara. Idan zai yiwu sai a gyara, ko ba zai yiwu ba sai mu
Bayanin da ba wannan ba shi kansa liman din cire shi zami.
Liman idan ya zo kwandemin zai yi wa komai.
Alhamdulillah.
Cire shi za mu yi gaba ɗaya, kowa ya huta.
Shikenan.